Roƙon hukuma da ta taimake mu ta zo ta duba halin da muke ciki a wannan kasuwan kafin damuna ta zo ta kan.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin sabon shirinmu mai suna A San Mutum. Shirin da ke leƙawa kasuwanni da masana'antu don tattaunawa da 'yan kasuwa daban-daban na ƙasar nan. Yau shirin namu ya yi tattaki zuwa babbar kasuwar ƙaramar hukumar Ikara, ɓangaren 'yan hatsi. Ga dai wakilinmu na wannan tasha taku ta Ikara 24 TV, Ismail Hamza Ismail, da al'ummar kasuwar.
Menene sunanka?
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Awalu Ango Sarkin Zaki Ikara.
Menene matsayinka a wannan kasuwa?
Ina da matsayi guda biyu. Matsayina ni ne shugaban dillalai na kasuwar Ikara Local Government. Na biyu kuma ni ne chairman heavy truck na manyan moto na Ikara Local Government.
To, wannan kasuwanci naku, wanne gudunmawa yake ba ma al'umma domin su dogara da kansu?
To, alhamdulillahi, mu 'yan kasuwa ne wanda yake kusan a bayyane. Na farko dai, Allah ya saka manyan 'yan kasuwanmu na kasuwar Ikara da alkhairi. A masu ƙaramin ƙarfi suna ɗan fama da matsaloli na harkar rayuwa, to amma masu ƙarfin sukan taimake su in sun shigo da ɗan jari da za su ɗan yi, mutum ya nemi abincinsa, in Allah ya kai mu yamma ya ɗauka ya biya su haƙiƙunansu. To, da wannan muna musu godiya. Kuma kasuwar Ikara, kowa ya kalle ta daga shekara 8 zuwa yanzu, an samu canji babba saboda taimakon da masu kuɗin suke ɗan taimakawa marasa ƙarfi. To, wannan muna godiya gaskiya.
Akalla kuna loda motoci nawa a wannan kasuwa?
Eh, da kaka, idan Allah ya yi kaka, layin shinkafa kawai shi ya zama fasinar daban, domin kullum lodi ake yi samfarera shinkafa. Amma kamar abin ya shafi masara, waken suya da sauransu, akan loda kan mota 35, 40 idan Allah ya sa kaka ta yi. Yanzu ne da lokaci aka dan same shi, ba ma wuce mota 10, 20 a ɗan wannan yanayi. To, amma dai muna godiya ga Allah.
Mu da masu kallo za mu so mu ji farashin kaɗan daga cikin kayan hatsi a wannan kasuwa taku na yau. Misalin kamar ya farashin masara ya kasance a yau?
A yau masara mun samu farashin ta da safe mun fara naira 56,000, amma yanzu ta dawo 55, 54.
Dawa fa?
Dawa muna sai da ita 53,000, yanzu muna sai da ita 51, 52.
Farin wake fa?
Farin wake ana sai da shi 106,000, amma ɗazu an sai da shi 102,000. Ni kaina na sai da wasu.
Dauro fa?
Dauro ana sai da shi naira 60,000, 61, amma shi ma ya ɗan karyo ya dawo naira 57,000 da 8.
To, wanne kira za ka yi ga 'yan uwanka abokan kasuwancinka?
Kirana da abokan kasuwanci na, alhamdulillah, shine kamar ƙoƙarin da suke na haƙuri da rayuwa da haƙura da kaɗan da cika sabuhu, a ci gaba da haƙuri. Arziki yana hannun Allah. Dukkan wanda ka gan shi da arziki, gwargwado haƙuri ne ya janyo mushi da dauriya. Kuma in Allah ya maka arziki, ba ka da yadda za ka yi sai Allah ya tabbatar da cewa arzikin nan ya same ka. To, mu mun gode wa Allah da irin wannan.
Me kuka fi buƙata gwamnati ta muku?
Abin da muke buƙata yana da yawa ga gwamnati, domin muna da matsaloli a kasuwar nan. Idan ka kalli kasuwar nan a yanayin da muke ciki, ta mana kaɗan, kuma muna neman ta zo mana da tsari irin na gwamnati na yanzu da ake sababbin kasuwanni.
Kuna buƙata a canza muku kasuwa?
Gaskiya ne. In aka kalla kasuwar mu, duk ba wani ɗan kasuwa muhimmi yanzu da yake da sito ƙwaya biyu nashi. Kusan sututtukan nan yanzu sun zama kawai duk an buge su domin wasu ayyukan, kuma Allah ya taso da aikin gwargwado kamar za mu ci gaba. To, Allah ya tsaye da aikin. Muna roƙon gwamnati.
An fara wani aikin ne?
An fara aiki a kasuwar Ikara. Gashi nan ka duba layin da ya shigo cikin kasuwar, akwai sabbin gine-gine da aka yi a shaguna. To, muna roƙon a kalli kasuwar, a yi sututtuka, a zo a yi shaguna da 'yan kasuwa za su.
Gwamnatin ce ta fara aikin?
Eh, mu aiki ya zo mana a gwamnatance ne. To, amma kuma ita rayuwa, domin ka san komai yana fuskantar ƙalubale. A ce gwamnati ce, a ce 'yan kasuwa ne, amma mu dai ko menene, ci gaban garin kasuwar muke so. Muna sa a zo a aiwatar mana da shi, zame yau da gobe sai Allah, wata ran ba mu ba ne. A ce a daidai lokacin nan an dasa harsahin nan da mu. To, mu fatan alkhairi ya tabbata a kanmu.
To, gaskiya babban abin da muka riƙe a matsayin madogaran mu a wannan kasuwa shine gaskiya da riƙon amana. A wannan kasuwa da muke ciki, muna tsaye tsayin daka shugabanci na hukumar kasuwa don ganin an yi adalci wa kowa.
Kuma ita gaskiya, ko kaya ne aka manta ko ya ɓata ko waye, hukumar kasuwa na iya bakin ƙoƙarinta don ganin an bincika, an nemo kayan nan, an ba mai kaya kayan shi. Don a wannan kasuwar mukan aje kaya tsawon wata 6 har mai shi ya je ya dawo, ya zo ya ga kayan shi kuma a bashi abin shi. To wannan abin shi muka riƙe. Na biyu, muna da tsari na ƙungiyar mu ta kasuwa, akwai hukunce-hukunce da dokoki wanda bisa adalci an tsaya da wannan hukunce-hukuncen da dokokin. Duk wanda ya taka wannan dokar za kuma a mashi hukunci, ba babba ba yaro, ba baƙo babu ɗan gari.
Mu da masu kallon na faɗin duniya za su so su ji ingancin kayan ku wanda kuke sayar ma al'umma ƙaramar hukuma da sauran garuruwa.
To gaskiya ne, alhamdulillah, ko ba mu ce komai ba, duniya ta san ingancin kayan mu a kasuwar Ikara. Na farko, abin da ake nema a harka ta kasuwa shine buhu. Ya zama buhun nan ya inganta, an cika shi, ba a tauye shi ba, a rage shi ba, wanda yake shine zai sa baƙi daga ko ina za su zo wannan kasuwa domin su yi siyayya, sun san insha Allahu in suka siya ba su da damuwa. Wannan shine abin da muka riƙe kuma yana taimakon mu don ganin kayan mu ya zama ingantacce. Duk buhun da ka siya, insha Allahu za ka ga ka sai buhu wanda ya aminta kuma ka gamsu da shi.
Aƙalla kuna loda kamar motoci nawa duk ranar kasuwa?
To gaskiya a yanzu tunda yanayi ya zo, za ka ga an yi mota 13, 12, 10, sha abin da ya sawwaka. Amma da kaka mukan yi mota 32, 33 har 35, iya abin da ya sawwaka. Wannan abu ne kusan kuma kullum, ko ba kasuwa ba, in za ka zo ga mota uku, mota huɗu, mota biyar, haka za ka ga motoci na tashi kullum ta Allah a wannan kasuwar tamu.
Me kuka fi buƙata gwamnati ta muku a wannan kasuwa?
To gaskiya abubuwan da muke buƙata a wannan kasuwa suna da yawa. Idan ka kalli yanzu muna fuskantar damuna tana zuwa mana. Muna buƙatar magudanun ruwa a gurare a cikin wannan kasuwa. Akwai guraren da in dai kasuwa ta yi, to kaya ma ba za su ajiye a gurin ba. Tunda kaya ne na hatsi, na amfanin gona kuma masu lalacewa. Idan ka zo ka aje ruwa ta zo ka aje kaya a cikin taɓo, kafin ka ɗauke kayan ya lalace. Muna buƙatar hukuma ta taimake mu, ta shigo wannan kasuwa, mu zauna da hukumar kasuwa, mu nuna mata guraren da muke da matsaloli don ta kawo mana gudunmawa. Tunda mutanen mu a wannan kasuwa suna iya bakin ƙoƙarin su, mun tsaya tsayin daka wajen biyan revenue, mu ba gwamnati haƙoƙinta. Don duk mutumin da ya zo da kaya kasuwa ya siyar, dillalanmu da wanda suke haɗa revenue, muna tsayawa daka kowa sai mun tabbatar ya ba gwamnati haƙƙinta. To wannan revenue muna roƙon hukuma da ta taimake mu, ta zo ta duba halin da muke ciki a wannan kasuwan kafin damuna ta zo ta kankama. Wannan shine roƙon da muke na a gwamnati wannan kasuwa tamu.
Wanne kira za ka ma abokan kasuwancinka?
To ni kullum abin da nake magana a matsayin na sarkin hatsi na wannan kasuwar, abin da na fi yaƙi da shi shine maganar tauye buhuna. Duk wanda ya san zai shigo wannan kasuwa da niyyar ha'inci, ya zo da buhu bai kai ba, komai girma ko daga yana ya wuce wata kasuwa, ba ma gayyatar shi. Sauran abokan kasuwancin mu na wannan kasuwa muna roƙon su da su taimake mu, su ba mu goyon baya don ganin kayan mu ya inganta. Don arzikin buhunan nan shine arzikin wannan kasuwar. Za a ga tsallake wata kasuwannin a zo daga nisan duniya sai mutum ta zo wannan kasuwa. Saboda haka ina roƙon ƴan uwan mu ƴan kasuwa da su tsare amana, su tsare haƙƙin waɗannan buhuna, kuma su taimake mu wurin kamo masu wannan laifuffukan. Wannan shine roƙon da nake.
To mun gode. Yawa.